Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 27. Ubanka ba za ka fita ba. Yanzu iskancin naka har cikin gida za ka riƙa yin sa? A ce ka kama mace ta kwana Bilal, sai ka ce gidan karuwai? Me kake so ka zama ne? Bilal, so kake bakin cikin ka ya ajali na? Ta ƙare magana muryarta na rawa. Bilal ya ɗaure fuska ya ce, haba momi, ni fa ba yaro ba ne, na mallaki hankalin kaina, kuma ina da dama da zan yi rayuwar da na zaɓar wa kaina. Muna da kuɗi da komai, to me zai sa ba zan more lokacina ba? Ni gaskiya ki daina takura min, don wallahi na fara gajiya da saka min idon da kike yi. Ni kake faɗa haka Bilal? Yanzu ni da nake mahaifiyarka ban isa na faɗa maka kuskure ka gyara ba? Wani kuskure kuma na yi? Wannan rayuwa ta ce, kuma haka na zaɓar wa kaina, ban ga abin kuskure ba a nan. Yana gama faɗin hakan ya wuce fu kamar guguwa ya shige falonsa. Momi ta ji hawa yana sauka akan kuncinta. Lamarin Bilal yana matuƙar bata tsoro, domin abin nasa kullum ƙara yawa yake. Sannan bai taɓa yarda shi kuskure yake yi ba. Haka ta share hawayenta ta juya ta nufi sashensu. Bata zame ko ina ba sai falon Abba, ta sanar masa abin da Bilal ɗin yayi. Cikin ɓacin rai shi ma ya fito ya wuce sashensa. Ya shiga ya same shi yana gyara maɓallin rigarsa. Aiko bai wata wata ba ya wanke shi da mari. Ya nuna shi da yatsa yana faɗin, a kaf zuri'anmu babu mazinaci. Ko da na samartaka na ni ban san wannan rayuwa ba. Shi ne yau ɗana da na haifa zai janyo mini magana? Iskancin naka ya wuce ka yi a waje, shi ne ka fara gayyato mana mata gida? To ba a gidan nan ba, kuma ka tabbatar ka tattara kayanka ka koma sashenmu. Zan rufe wannan ɓangaren, ba za ka sake zama a cikinsa ba. Gida dai nawa ne, ina da damar da zan yanke duk hukuncin da na yi niyya. Na baka nan da minti 15 ka kwashe kayanka ka koma sashenmu. Idan kuma na ƙifa, ta ya za ku taran min da faɗa? Ni fa wallahi ban ga wanda ya sai takura ni ba. Gida kuma tunda kana ikirarin naka ne, zan bar maka shi gaba ɗaya, sai ka yi duk abin da ka ga dama da shi. Amma ba ku isa ku mulke ni ba. Ni ba Abdul ba ne, balle ku samu damar juya ni kamar waina a tanda. Tsabar mamakin maganar Bilal sai da zuciyar Abba ta yi wani irin dokawa. Ya dafe gefen zuciyar nasa yana fidda numfashi da ƙarfi, ya kasa magana. Shi ko Bilal dogon tsaki ya ja, ya wuce zuwa ɗakinsa. Ya shiga ya haɗa kayansa yana zuba a jakunkuna. Da ya gama ya fito da su falo ya aje, ya shiga ɗakin magungunansa ya kwashe su a wani ƙaton kwali. Ya fito ya shiga fitar da su gaba ɗaya ya saka a mota. Abban da Momi suka yi mutuwar tsaye suna kallonsa, har ya gama fitar da kayan nasa. Sai da suka ji ƙarar fitan mota daga gidan a guje, Momi ta ɗaura hannu a kai ta fashe da kuka tana faɗin, na shiga uku ni Suwai ba. Shikenan an shiga tsakaninmu da Bilal. Maƙiyanmu sun yi nasara, domin duk yadda aka yi an saka mana hannu. Alhaji ya kamata mu yi wani abu, domin wannan ba halin Bilal ba ne. Abba bai iya cewa komai ba, ya fito ya wuce ɓangaren su, Momi ta bi shi a baya. Gaba ɗaya sun shiga matsanancin tashin hankali, domin da rashin jin Bilal bai taɓa yi musu irin wannan rashin kunya ba. Ko yaya yana girmama su, kuma yana jin maganarsu. Abban ko shirya ya fita zuwa gidan Malam. Wannan karan bai tada kowa ba, ya shiga falon Malam. Bayan ya zauna sun gaisa ya koro masa bayanin abin da ke faruwa. Nan take Malam ya istihara. Da ya gama ya ɗago kai yana kallon Abba. Zan gaya maka gaskiya. Aikin da muka yi wa Abdul shine ya koma kan Bilal ta wannan fuskar. Domin aljanun da suke yin aikin suna buƙata a ci gaba da hidimta musu. Sai kuma aka yi masa katanga saboda karyewa asirin jikin Abdul. Rasa samun mafaka ne yasa suka samu waje a jikin Bilal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu malam ya za a shawo kan wannan matsala? Zan iya biyan ko nawa ne don girman Allah, saboda Bilal ya samu lafiya. Shi kenan mun yaro namiji, kuma shi nake so ya gaje ni, amma na rasa yadda zan yaron nan ya zama mutumin kirki. Gaskiya ne, ya kamata a aiki sosai akan Bilal domin ya dawo hayyacinsa. Don haka za ka ware miliyan 2 domin a sayi raguna da saniya wanda za a yi wa aljanu hidima da jininsu. Sannan akwai sadaka ta ɗan abin da za a yi wanda ba a rasa ba. Zan bayar da miliyan 3 a yi komai don a warware wannan matsala. Don Allah malam ka taimake ni. Idan Bilal ya zama haka ai tamkar rayuwata ta wargaje ni. Domin duk wani fatanmu da farin cikinmu a kansa yake. Kar ka ji komai Alhaji, za a yi komai yadda kake so. Abba ya masa godiya ya ce zai tura masa kuɗin ta akaunt ɗinsa. A haka suka yi sallama ya tafi. Malam ya yi wani shi'umin murmushi ya ce, haba Alhaji, ta ya zan yadda hanyar cin abinci na ta yanke min?
Ai dole in ci gaba da ƙirƙiro maka matsala domin na aljihun ya ci gaba da nauyi. Tunda an gama da matsala Abdul, dole ne na ci gaba da haɗa maka zafi da Bilal. Dan na gama hankalinka ya fi tashi a kansa. Wato ɗan so. Ai ko ban ga abin da zai raba alaƙar mu da kai ba, in dai ba mutuwa ne ba. Ya yi murmushi ya ci gaba da harkar gabansa. Shi yasa Hausa suka ce idan zaka gina ramin mugunta to ka gina shi ɗan ƙarami, domin wata rana komai kanka zai dawo. Kuma dama shi mugun abu ɗan aike ne, muddin ka aike shi sai ya dawo maka. Wannan shine an yi gudun gara an faɗa gidan zago, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. To, duk dai masu bin boka da malaman tsibbu, ƙarshen su ATM suke zamewa malaman, domin kullum cikin ƙirƙirar musu matsala suke, don kada hanyar abincinsu ta yanke, musamman idan suka sami irin Abba, su yi ta dulmiyar da su suna ƙara shiga duhu. Bilal ko bai zame ko ina ba sai hotel, ya je ya kama ɗaki na wata 3, kafin wani kwantiragi da suka ƙulla a kamfani ya fito, sai ya sayi gida da kuɗin. Don ya yi alƙawarin ba zai sake zama a gidansu ba. Zai ci gaba da zama akan gashin kansa ne, ba zai taɓa yarda da takura su momi ba, domin yana da hankali, kuma daidai ne ya rayuwarsa yadda ya ga dama. Sai yamma inna suka dawo daga asibiti. Suna shiga ɗaki inna ta makure Indo a ɗaki, ta shiga kirɓarta tana tambayar ta uban waye mata ciki. Indo ko banda ihu babu abin da take, domin inna ta makure ta sosai, ta kuma kasa kuɓuce mata. Hayaniyarsu ne ya sa kaka da Umma suka fito daga ɗakunansu. Hata Hafsa da ke fama da rashin lafiya sai da ta leƙo tsakar gida. A lokacin ne baba ya shigo gidan, jin ihun Indo, ya sa ya faɗa ɗakin innan, ya ɓamɓare hannunta daga maƙurewar da ta yi mata. Ya ture inna gefe, ya kamo hannun indan suka fito tsakar gida. Ta zauna ƙasa dirshan tana kakarin amai da tari. Sai kuka take sosai kamar ranta zai fita. Inna ta fito tana masifa. Ku bani na kashe yarinyar nan na huta. Duk iya ƙoƙari na akansa amma ta rasa abin da za ta saka min da shi sai cikin shege. Wani irin gata ne bana yi mata. Wallahi yau sai kin gaya min uban da ya miki ciki. Sai ta yo kanta za ta ci gaba da duka. Baba ya riƙe hannunta yana cewa duka da faɗa ba shi zai sa ta faɗa miki wanda ya mata ciki ba. Ke Indo ki faɗa mana waye da alhakin wannan abin kunyan da kika jawo mana. Baba ya ƙare maganarsa akan Indo. Inna ta fincike daga riƙon da baba ya mata. Ta isa inda ƙaramar kujerar katako take ta ɗauko. A guje ta kan Indo za ta kwaɗa mata. Umma ta isa wajen da sauri ta riƙe hannun Inna ta ƙwace kujera. Inna ta fashe da kuka mai tsanani tana faɗin ku bani na kashe yarinyar nan na huta. Ko zan samu sauƙin baƙin cikin da ta ƙunsa mini. In ya so ni ma sai a kashe ni. Wallahi ba zan iya jure wannan abin kunyar ba. Ta zauna a ƙasa tana rusa kuka. Kaka ta goge ƙwallata don tun ɗazu take kukan baƙin ciki. Ta ce Hajara ga irin ta nan. Duk yadda nake miki faɗa akan ki sa ido akan Indo kinki. Sai dai ta fita ta dawo da abin ƙwalama ku kule a ɗaki ku cinye. To ga sakamako nan kin gani. Dama kwaɗayi mabuɗin wahala. Allah ya kyauta. Kuma wallahi ki tattara Indo ki aika ta wajen dangin ubanta. In kuma ba haka ba, sai dai ke da ita ku bar gidan nan. Dan ba za ku ci gaba da ƙunsa mun baƙin ciki ba ke da Musa. Na gaji da ganin wannan masifar. Haba, daga wannan sai wannan? Ta ƙare magana tana rusa kuka. Baba ya gyaran murya, do jikinsa ya sanyi. Ya ce gaskiya dole ne yarinyar nan ta bar gidan nan, tun ma kafin wannan magana ta fito unguwa a san halin da muke ciki. Da fasa auren Hafsa za mu ji, ko da wannan abin kunyan da kika jawo mana. Ni ku bani na kashe yarinyar nan na huta. Wallahi ba za mu jure wannan abin kunyar ba. Shawar inna tana zabura ta miƙe, tana waigen abin da za ta ɗauka ta maka mata. Ita ma Indo ta miƙe cikin kuka ta fara magana da ƙarfi. In na gane ki kashe ni, ki kashe ni, ko hakan ni ma zai sa na samu salama. Duk ya jefa ni a wannan masifar idan ba ke ba. Ina ce ke ce kike tsine Humaira, kina zaginta. Babu irin sunan ɓatancin da ba kya kiranta da shi. Tsinanniya, ‘yar iska, karuwa, matsiyaciya. Har cewa kike a wajen suya aure ake lalube ta, iskanci kawai take yi da yara. To dan kin samu sakamakon abin da kike jifanta da shi a kaina, me laifina? Sannan tunda nake kawo miki kayan kwaɗayi da samari suke bani, baki taɓa cewa kan na sake kawowa ba. Kullum cewa kike idan an bani in amsa. Har koya mini dabarun karɓar kuɗi a hannun samari kike yi. Ina ke da kanki kika tura ni na je ne iskancin nan. Tunda kin san samarin yanzu da yawa ba sa bawa yarinya abu dan Allah. Sai sun san za su samu riba sannan suke ɗaukar abu su bata. Da haka duk abin da ya same ni ke ce sanadi. Yau ne kike faɗa haka Indodo? Cewar inna da muryarta ta sarƙe. Nan take ta ji duniyar na juya mata, ga jimare na sallamo wa ganinta. Ta shiga ganin bibbiyu, nan take ta yanke jiki ta faɗa a ƙasa. Hankalinsa ya matuƙar tashi da faɗuwar inna, hatta ita kanta Indo sai da ta tsorata.
Umma ta yi sauri ta ɗauko buta ta shiga yayyafa Inna ruwa, har sai da ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, kafin ta buɗe ido a hankali, ta sauke su akan Umma da take mata sannu. Shi ma baba ya matso kusa da ita ya kamo ta yana mata sannu. Sai Umma ta saka hannu suka kama ta, suka shigar da ita ɗakinta. Suka kwantar da ita akan gado, sannan suka fito. Baba ya kasa magana, sai fita waje. Umma ce ta dubi Indo tana cewa, Indo, duk lalacewa Hajara mahaifiyarki ce. Bata cancanci rashin kunya da fitsararki ba. Kuma duk wanda zai soki a duniyan nan, to a bayanta ne. Duk abin da take yi tana yi ne domin farin cikin ku. Kar ki ƙara gaya mata magana irin haka, in dai kina son ki yi albarka. Duk abin da take yi ba zai taɓa yiwuwa ta ce ki je ki iskanci ba. Kawai kin bi sa ranki ne da kuma kwaɗayi. Kuma Allah shirye ki ya kyauta. Amin ya rabi, amma Indo ba za ta ci gaba da zama a gidan nan ba. Ko ki koma wajen dangin ubanki can ƙauye ki haife masa ɗan shegen, ko kuma Hajara ta san yadda za ta yi da ke. Amma ba gidan nan ba. Ba za ku kashe ni da baƙin ciki ba kwana na bai ƙare ba. Cewar kaka tana matsar ƙwalla. Umma bata ƙara magana ba, ta shiga ɗaki ta zauna a kujera tana juyayi. Wannan ƙadara da ke bibiyar su, wanda duk mai hankali ya san cewa ishara ce da izina Allah yake nuna musu, bisa riƙon kai na kashin da suka yi wa Humaira. Sakamako ne suke gani, kamar da yadda Indo ta faɗa. Amma ita Umma tana ganin gwara ita, tunda fasa auren Hafsa kawai aka yi, ba dan abin kunya ta ɗauko mata ba. Ita ma kaka ɗaki ta shiga saboda wani irin jiri take gani, domin wani irin ciwon kai ne take ji, gefe ɗaya, wanda kuma duk abin da ya faru ne ya jawo mata. Ta kwanta a shimfiɗarta da ke kan tabarma, ta shiga sauke ajiyar zuciya tana yi wa Allah tasbihi. A haka bacci ya ɗauke ta mai nauyi tare da jin sassaucin ciwon ka. Indo kuwa rarrafa ta ta koma gefen ɗakinsa ta zauna, ta jingina da jikin bango tana mayar da numfashi. Ita ma dai ta san bata kyauta a kanta ba, kuma ba ta jin za ta iya tsaya ta haifi wannan cikin. Dan gani take idan har hakan ya faru, to kamar rayuwarta ta rushe ne. Ba za ta yarda ta haihu ba, dan asirinta ya rufu, ta samu miji ta yi aure. Washe gari, sai wajen ƙarfe 3 na rana, Inna ta watsake ta fito ta yi wanka, ta ji ƙarfin jikinta. Sai ta ci abincin da Umma ta aiko mata da shi, saboda ita ba su yi girkin komai ba. Ta ɗan samu jikinta ya yi ƙarfi sosai. Tana gama kimtsa ɗakinta, ta fito riƙe da fos a hannunta, ta ƙwala Indo kira da take ɗakin Hafsa. Sai ga ta ta fito tana amsa tare da sinne kai ƙasa. Ko kallonta Inna ba ta sanyi. A daƙile ta ce, shiga ki ɗauko jakar kayanki yanzun nan, kuma kar ki ɓata min lokaci. Ta ce to, a taƙaice, kana ta wuce ɗaki jiki babu ƙwari ta ɗauko jakar. Amma har a zuciyarta tana da yaƙinin duk inda Inna ta kai ta, to za ta dawo, ba za ta iya rayuwa a wani wajen ba bayan nan gidan. Ta fito riƙe da gana mazgo, ba ta ma gama kwashe kayanta duka ba. Inna ta fito daga ɗakin kaka da ta shiga mata sallama, akan za ta kai Indo garin mahaifinta su ba. Dan ita ma ba za ta yi da Indo ta haifi cikin a gidan nan ba, domin asirinsu ya rufu. Haka Inna ta ƙara shiga ɗakin Umma ta yi sallama da ita. Umma ta fito har ƙofar gida ta yi musu rakiya, kana suka wuce. Ana kiran sallar magariba suka isa garin su ba. Dan ba su samu mota da wuri a tasha ba, saboda yamma ta yi. Sun isa gidan ƙanin babansu Indo Malam Sani ana idar da sallah. Suna shiga matansa suka yi musu iso cike da farin cikin ganin su. Suka yi musu shimfiɗa a tsakar gida suna gaisawa. Sai ga Baba Sani ya shigo, yana ganin sa ya washe baki yana faɗin, sa ne a gidan? Kai maraba. Ashe dai ba ku manta zumunci ba. Ko da yake ma mu ne da laifi tunda ba ma zuwa saboda halin rayuwa. Sani mu ne, kuma na gode Allah da ka faɗi gaskiya. Kun bani da marayu ba taimakon komai. Shi yasa yanzu ni ma na zo gare ka don neman taimakonka, tunda da uba ake ado. Ko dai auren Indan ne ya taso? Ya faɗi yana ‘yar dariya. Ita ma Inna dariya tai tana kawar da zancensa da tambayarsa noma, don lokacin an fara ruwan sama. Ya ce mata ai yana ta gyare-gyaren gona kafin ruwa ya sauka sosai su zuba shuka. Haka suka ɗan taɓa hira har aka kira sallar isha. Ya fita zuwa masallaci, su masu innan suka yi nasu sallar. Bayan sun idar matan baba suka gabatar musu da abinci, tuwon masara miyar kuka koriya shar, dan ba wani kayan miya ko manja a ciki. Inna dai a dole ta ci tuwon, dan ba ta da yadda za ta yi da yunwa da take ji. Indo kuwa sakin ciki tai tana riki tuwo, dan rabanta da abinci haka tun shekaran jiya. Sosai miyar tuwon ta mata daɗi, jinsa take kamar nama. Sai da Inna ta dinga zunkuɗarta ta gefe, tana ƙifta mata idanu akan ta ci a hankali, don kar matan su gano da wani abu. Domin sarai sun san Indo ba ta ƙaunar tuwo, shi yasa idan suka zo garin, sun gwammace su dafa mata gwaza ko dankali ta ci da ƙuli-ƙuli da mai. Amma abin mamaki Indo ta ci tuwo sosai har da lashe kwano.
Da yake su ɗin ma ba masu sa ido ba ne, sai suka yi zaton tare suka ci tuwon da Inna, tunda a kwano ɗaya suka saka musu. Inna ta miƙe ta ce mata za ta shiga maƙota su gaisa, don duk ‘yan uwan mijin nata ne a jerin unguwar. Kuma so take da sassafe su bar garin. Ta fake da haka ne domin ta samu damar magana da Sani. Kuma Ilai tana fita ta ci karo da shi zai shigo gida, ta dakatar da shi da cewa yauwa kai na fito nema, don ba na so mu magana a cikin gida. To, lafiya ko Hajara? Nema na yi mamakin ganin ki a yanzu, don babu biki ko suna ko wani sha'ani da zai sa ki zo. Kuma fitowar yamma kamar an koro ku. Ya ƙare magana yana nuna mata wata bishiya, ya ce su je wajen su yi magana. Inna ta bi shi suka tsaya, kana cikin damuwa ta karanto masa abin da yake faruwa game da abin kunya da Indo ta ɗebo musu. Ya yi salati yana tafa hannu saboda matuƙar girgiza da ya da lamarin. Cikin ɓacin rai ce, kaga ‘yar banzar yarinya? Za ta jawo mana zagi? Amma kin yi kyan kai da kika zo nan. Dan idan magana nan ta bazu a cikin birni, ai lamarin sai ya fi muni. Don haka yanzu ki shiga ki kira Indan, mu je wajen Burgu mai maganin gargajiya, ya ba ta wata saiwa da za a zub da cikin nan. Dan ba zan taɓa yadda a haifa mana ɗan gaba da Fatiha ba. Sani, kana ganin ba matsala? Ni fa da na kawo ta ne ta zauna a nan har ta haife cikin, ta samu miji ta yi aurenta a nan. Dan na san za a samu mai aurenta. To wallahi Hajja, ko ki yadda a zub da cikin nan, ko kuma ki tattara ta ku koma inda kuka fito. Ya ana nuna miki annabi kina rintsa ido. Yo ba gwara birnin ku ba? Akan mutanen garin nan su san abin kunya da ‘yar Iliya ta yi? Ko kin mance muna da ‘yan uba? To su kaɗai ma sun ishe mu. Don haka zubar da cikin nan za a yi. In ya so gobe da safe sai ku koma can birni. Bayan kuma ya daidaita sai ki dawo da ita nan. Kafin ma ku zo nan, na sama mata miji. Dan dole ne ma mu yi wa tafkar hanci, ba za a kuma na biyu ba. To shi kenan, Allah ya shige mana gaba. Cewar Inna cike da damuwa. Ta wuce gidan domin ta kira Indo. Har ga Allah bata so a zubar da cikin ba, domin ba ta son ta kuma wani laifin, saboda duk abin da ya same su da sa hannunta a ciki. Ita ma ta san cewa alhaki kwikwiyo ne, kuma tabbas ya dawo mata ne. Sannan duk abin da kai sai an yi maka, saboda ba ta raga mahaifiyarsu, ta kan mayar mata da magana duk abin da ya zo bakinta, ko da kuwa zai ɓata mata rai ne ba ta damuwa. To gashi ita ma ta haifi mai mayar mata da magana. A cikin yaranta Indo ta fita zakka, don tana ba ta wuya sosai akan yadda bata isa ta tsawatar mata ba. Gashi kuma dai cikin 'ya'yanta ta fi santa. Ko da suka isa gidan mai magani, Sani ya masa bayani, sai ya haɗo musu ruwan sayoyin magani ya bata, ya ce ta sha. Bata musa ba ta sha, don ta san zubar da cikin za su yi, kuma ita ma hakan ta fi so. Tana sha ta je cikin ta yi wani irin murɗawa, har sai da ta dafe mararta. Mai magani ya ce cikin ne ya murɗa ko? Indo ta gyaɗa kai. Ya yi murmushi yana cewa insha Allahu an dace. Dan da cikinta bai murɗa ba, to gaskiya da wuya cikin ya fita. Amma ki je, domin an gama komai. Dan Sani ya masa godiya ya aje masa 500 na sadaka, su kuma suka fito. A hanya Baba Sani ke cewa banda dare ma yayi, da kun wuce gida yau wallahi. Dan bana son ko kaɗan mata na su fahimci komai. Amma ku kwana da shiri, da sassafe za ku bar garin nan. Gwara ta je can ta yi jinyar, idan komai ya daidaita sai ki dawo da ita nan. Inna ta yi masa godiya har da guntun hawayenta, dan gani take ba ƙaramin taimako ya mata ba. Dan da buɗewar idonta, ba ta san inda za ta je ta kai Indo a zubar mata da ciki ba. Dan da ta san ba a yi a asibiti, sai dai waɗanda suke marasa gaskiya akan aikinsu su suke yin haka. Ko da suka isa gidan, sun riga Sani shiga saboda kar matan gidan su gane tare suke. Sai daga baya ya shigo, ya shiga ɗakin amaryarsa da ita ke da girki, da haka uwar gida ta yi masa shimfiɗa a ɗakinta, suka kwana a nan. Bilal. Abba ya dawo gida cikin damuwa, sai dai ya ɓoye hakan saboda kar Momi ta san abin da ke faruwa. Ta tare shi da zancen ya kamata ya nemo inda Bilal yake, ya je ya dawo da shi gida, domin ita hankalinta ya ƙi kwanciya. Ya ba ta haƙuri, ya ce ta kwantar da hankalinta zai dawo da kanshi. Ai shi ba yaro ba ne. Dole ta haƙura da magana, amma kuma ta ɗauki aniyar da safe za ta nemo Abbas, abokinsa, don ta ji inda Bilal ɗin yake. Sai ta je ta same shi, don tun ɗazu take kiran layinsa a kashe. Abbas ya zo da safe, don tun jiya Momi ta kira shi. Bayan sun gaisa sai Momi take tambayarsa ko ya san inda Bilal yake, saboda jiya ya kwashe kayansa ya bar gida, saboda sun yi masa faɗa. Cike da mamaki ya girgiza mata kai yana cewa gaskiya bai zo wajena ba, kuma bai zo wajen aiki ba. Dan kira na ma yi a waya, ya ce mini wai yayi tafiya, na kula da kamfani kafin ya dawo. Kuma kwanakin nan wallahi ba ma wani daɗewa, saboda cewa yake yana busy. Ba ma san ya rabu da matarsa ba, sai shekaran jiya yake faɗa min. Gaba ɗaya Bilal ya sauya Momi.
O ni Suwai ba. To ina yaron nan ya je? Haka nan yana so ya ja mini damuwa? To ko ina ma ya je zai dawo. Tashi ka je abinka, Allah ya kyauta. Abbas ya amsa da amin, kana ya mata sallama ya wuce abinsa. Haka su Momi suka dinga saka idanun dawowar Bilal, amma abin ya ci tara. Ya ƙi ba da ƙofar da za a gane inda yake. Har aka shafe tsawon wata guda. Dan Abba yana danne damuwarsa har damuwar ta fito fili. Kullum cikin kiran malam yake a waya yana zare zuwa, amma shiru kake ji ba amo ba labari. Sosai hawan jini ya kama Abba, wanda ya sa jininsa yake yawan hawa da sauka. Hakan ya sa likitansa ya ɗora shi akan magani tare da bashi shawara ya rage zirga-zirga da cire damuwa a rai. A wata guda da Bilal ya yi a hotel, rayuwarsa ta ƙara taɓarɓarewa, domin har ƙwayar da baya sha yanzu dai yana haɗawa kansa. Harka da mata ku ba a magana, don sai ya kwana da mata uku a dare guda. Rayuwar freedom yake zubawa, uwa ba kwaɓa, kaka ba tsanani. Yanzu hatta kamfani ya daina zuwa, ya kashe duk wayoyinsa, ya sayi sabon layi ya saka a ƙaramar waya, domin da ita yake kiran Abbas don ya je yadda kamfani yake tafiya. Shi ma sai ya ɓoye lambar. Yana cikin wannan rayuwar ne kwatsam ya waye gari da ciwon ƙafa, sai ɗingishi yake. Sai dai ya aika a siyo masa magani ya sha don baya son ya fita a gan shi. Da ya sha ya samu sauƙi, bayan kwana 2 kuma sai ƙafar hagu ita ma ta soma kumbura har baya iya saka wando jeans saboda yana kama shi. Kuma ƙafar tana yi masa zugi tun daga cinyarsa har zuwa babbar yatsarsa. Sai dai ya dinga banka maganin pain relief. Abokansa suna cewa ya kamata ya je asibiti, amma ya ƙi. A cewarsa ya fi so ya kasance a nan don kar iyayensa su san inda yake. So yake su shiga muguwar damuwa ta yadda ba za su sake kuskuren matsa rayuwarsa ba. Hakan yasa suka ƙyale shi, domin rayuwarsa ce ya yi yadda ya ga dama da ita. Ahab. To, dama ai garin banza aka ce a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa. Dan ga dukkan alamu sai Abba ya gama kwasar dukiyar da ba tashi ba, bokaye kuma su cinye a banza. Ya tashi ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko. Ga kuma ɗansa ya zama abin da ya zama. Don wannan ciwo da ya sako Bilal a gaba kuma sai Allah. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.